بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambaci tsaurin kan Banu Isra'ila tare da butulcin su ga ni'imomin da Allah ya musu, da kuma yadda suka haɗa tsakanin saɓawa Allah da yi wa Allah shishigi wajen ba su yi aikin ɗa'a ba, amma kuma suna zaton su ne na gaba-gaba wajen Allah. Suna zaton idan alkiyama ta tashi ba za su halaka ba, ko da za su shiga wuta za su zauna ne tsawon kwana 7 kaɗai, za su fito su shiga aljanna. Ubangiji ya musu martani da cewa al'amarin ba kamar yadda suke zato ba ne. Kasancewa mutum jikan wani annabi ko annabawa suna da yawa a cikinsu, wannan ba shi ne zai tsiratar da mutum ba, har sai ya haɗa tsakanin imani da aiki na ƙwarai. Wannan ne zai tsiratar da mutum daga wuta ya sa shi aljanna. Wani mutum dan bai haɗa jini da annabi ba, ko dan bai zamani da wani annabi ba, matuƙar ya yi imani ya ji tsoron Allah, to wannan zai tsira daga wuta, zai shiga aljanna. Sai Allah ya ci gaba da lissafowa Bani Isra'ila dangogi na ayyukan sabo da suka aikata wanda suka cancanci shiga wutar jahannama su kuma dawwama a cikinta. Daga ciki akwai shirka da Allah, daga ciki akwai sabawa iyaye, daga ciki akwai yanke zumunci, daga ciki akwai tozarta maraya da cin haƙƙin maraya, daga ciki akwai danne haƙƙin miskini da rashin taimaka masa, daga ciki akwai baƙan magana da miyagun kalamai ga mutane, daga ciki akwai tozarta sallah, akwai tozarta zakka da sauran manyan abubuwa. Duka sun wulaƙanta, sun tozarta, amma tare da haka suke zaton su ɗin za su tsira ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, ka ambaci, ku tuna lokacin da akhadna, muka riki, mithaqa bani Isra'ila, alƙawarin banu Isra'ila a cikin littafin Attaura cewa la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye biyu a kyautata musu, wadhil qurba, kuma makusanta a ba su haƙƙin su, a kula da haƙƙin zumunci, wal yatama, da maraya a sauke haƙƙinsa, wal masakini, da miskinai a kyautata musu, a ciyar da su, wa qulu lin nasi husna, kuma ku gaya wa mutane magana mai kyau, wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Amma duka waɗannan abubuwa da nace ku yi, inji Allah, thumma tawallaitum, sannan kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku ne suka bi ni, wa antum mu'ridun, alhalin kuna masu kangarewa, kuna masu bijirewa. A nan gurin Ubangiji Subhanahu wataala yana tuna musu da abin da ya umarce su da shi suka ƙi bi, suka ƙi, da abin da ya hane su suka ƙi hannuwa. Abu na farko shine bautar Allah shi kaɗai. Ubangiji Subhanahu wataala ya nemi Banu Isra'ila su bauta masa shi kaɗai, kada su tarayya da shi da komai. Su bauta masa, su kaɗaita shi cikin uluhiyarsa da rububiyarsa da sunayensa da siffofinsa maɗaukaka. Ba su kaɗaita Allah cikin waɗannan abubuwa ba. Suna shirka da Allah cikin uluhiyya yayin da suke cewa Uzairu ɗan Allah ne, Yahudawansu kenan, Kiristocinsu kuma suke cewa Isa ɗan Allah ne. Sannan a rububiyya nan ma ba su kaɗaita Allah ba, yayin da suke ƙudurta cewa wani Allah na iya yin abin da Allah baya yi yake yi. Suke ganin cewa wani Allah yana iya juya duniya, yana iya gudanar da duniya irin yadda Allah yake yi. Haka a cikin al'asma wa sifat ba su kaɗaita Allah ba yayin da suka riƙa kiran wani Allah da suna na Allah, suka riƙa jinginawa Allah siffofi na ɗan adam, suka riƙa izgili ga Allah Subhanahu wataala. To sun kangarewa Allah ta fuskar tauhidi, madadin su zama masu kaɗaita Allah musulmai na ƙwarai, sai suka zama masu bautar wani Allah, mushrikai, masu da'awar addini yan jawu. Kaga sun tozarta wannan haƙƙin. Sannan Allah ya ce wabil walidaini ihsana, game da iyaye biyu a kyautata musu. Allah ya riƙe alƙawarin su kyautata wa uwa da uba. An ambaci uwa da uba a nan saboda su ɗin Su suka fi kowa girman haƙƙi akan ɗan adam bayan Allah da ya halicci mutum. A nan Ubangiji ya haɗa haƙƙinsa da na iyaye a waje guda, kamar da a gurare da yawa Allah ya hakan, kamar faɗin Allah: "Anushkur li wali walidayka ilayyal masir." Ka gode min ni Allah, ni na halicce ka, sannan ka gode wa iyayenka biyu, gare ni makoma take. Da faɗin Allah: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Ubangijinka ya hukunta cewa kada a bauta wa kowa sai shi, kuma iyaye biyu a kyautata musu. Duk a nan Ubangiji ya haɗa haƙƙinsa da na iyaye saboda girman haƙƙin iyaye akan bawa. Haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Akwai hadisi ingantacce cikin Sahihul Bukhari. Wani mutum, a hadisi cikin Bukhari da Muslim, da Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, na ce ya ma'aikin Allah, ayyul amali afdal, wani aiki ne mafifici wanda ya fi lada, Allah ya fi so? Qala as-salatu ala waqtiha. Manzon Allah ya ce kai sallah akan lokacinta. Qultu thumma ayyu, nace ya ma'aikin Allah, bayan sallah kuma sai me a mataki na biyu? Qala, sai manzon Allah ya ce birrul walidaini, shine bin iyaye. Bin iyaye shine haƙƙi na biyu bayan bin Allah. Qultu, sai nace thumma ayyu? Qala al jihadu fi sabilillah. Nace sai me kuma? Manzon Allah ce sai jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Shi yasa ya tabbata cikin Sahihul Bukhari cewa wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, man abar, waye ya fi haƙƙin in masa biyayya? Manzo Allah ya ce ummuka, babarka. Ya ƙara cewa thumma man, sannan sai wa? Manzo Allah ya ce ummuka, babarka. Ya ƙara cewa sai wa kuma? Manzo Allah ya ce ummuka. Ya ce thumma abaka, sannan babanka. Thumma adnaka, thumma adnaka, sannan wanda yake kusa da ƙasa da haka, sannan wanda yake ƙasa da kai a haka. Mana uwa ta fi kowa girman haƙƙi akan ɗan adam. Duk mutumin da ya tozarta haƙƙin uwa, to ya tozarta haƙƙin kowa da kowa. Duk mutumin da ya sauke haƙƙin uwa, to mai sauƙi ne sauke haƙƙin uba da sauran waɗanda Allah ɗora musu nauyi aka. An ce duk wata uquba da ɗan adam, duk wani zunubi da ɗan adam zai aikata, ana jinkirtawa ɗan adam a nan duniya, ba za a kama shi ba sai an je lahira. Duk wani laifi Allah yana iya haƙura ya ƙyale ka, ka sha giya ya bakka, ba zai ma komai ba sai an je lahira. Ka yi zina, Allah ya bakka, ba zai ma komai ba sai an je lahira. Kai duk wani ɓanna da za ka yi, in ya ga dama a lahiran ma, saboda wani alherin da kake yi, sai ya ce na yafe maka, ya kima azaba. Duk yana iya yi, amma banda sabawa iyaye. Sabawa iyaye shi tun a nan duniya ake nunawa mutum uquba, ya haɗu da wulaƙanci. Shi yasa ba a taɓa ganin wani mutum da yake sabawa iyaye ya ci gaba ba tun da Allah ya halicci duniya. Ba a taɓa ba kaga wani mutum wanda yake saban uwa da uba kuma kaga wai wannan mutumin ya ci gaba, babu shi. In ko ya ci gaba, to wannan ci gaban ne ajalinsa. Duk mutumin da yake so rayuwarsa ta ƙare, ta lalace, to ya dingi sabawa iyaye. Shi yasa wani labari da na karanta na wani mutum, in ya inganta, cewa wani matashi ne. Wannan matashi, wani ɗaya daga cikin magabata, yana zuwa haramin Makka duk shekara in ya je hajji, yana ɗawafi, amma sai ya yi mafarki. Sai ya ji a cikin bacci ana cewa duk alhazan nan an gafarta musu zunubansu, duk wanda ya zo hajjin bana an yafe mai, amma banda wane, Fulanul Khurasani. Sai a faɗi sunan wani mutum ɗan Khurasan, banda shi, shi kaɗai. Kowa an yafe mai banda shi. Yana ganin kawai mafarki ne. Baɗi ma da ya zo sai ya ƙara wannan mafarkin. Da baɗi ita ce mai zuwa ko, sai ya ƙara wannan mafarkin. Haka ya ta yi a jere a jere. Ƙarshe dai ce kai, ba zan iya jure wannan mafarki ba, na ɗau shekaru da yawa, duk shekara sai na yi mafarki, sai na tambayi waye wannan mutumin, wane ne mai wannan sunan Harunul Khurasani, sunan mutumin, sai na ji waye Harunul Khurasani ɗin nan. Ya ce sai na dinga bincika ina ne sansanin 'yan Khurasan, sai da aka nuna mani. Na ce waye Harunul Khurasani? Aka ce ka ci sa'a ya zo, ai shi baya fashi, shekara 40 baya fashi, ka gan shi can. Sai aka nuna mai wani mutum mai wayalwar gemu, mai yawan ibada. Aka ce shine. Hankalinsa ya tashi, ya ce wannan shine a mafarki ake cewa ba za a yafe mai ba, shi ko wannan mai yawa Allah. Ce zai zauna ya tarar ya gama sallah, ce mutum ne mai kyan ibada. Bayan ya gama sallah, ya gama lazimi, ya gama komai, ya jiyo ya ce da shi, lafiya kake nema na? Ya ce na'am. Ai na jima ina mafarki kaza da kaza, ina gani ana cewa an yafewa kowa amma banda mai suna irin naka. Kai ne wane? Ce ni ne. Ce kai ko me kai wa Allah ake faɗin wannan? Ya ce sai fashe da kuka, ya ta kuka, yayye ya bashi labari, ya ki bashi, kuka bai bashi dama ba. Da ƙarshe ya dawo hayyacinsa, Sai yake ba shi labarin dalili, ya ce abin da nai ba abin mamaki ba ne don kayi mafarkin an ce ba za a gafarta ma ba. Sai yake ba da labarin bayansa, shi ya ce da mashayin giya ne, shi bai san Allah ba, ba wani addini a gabansa, ba abin da ya sani lokacin yana ji da ƙuruciya. Ya ce sama da ya je gidan giya da shi da wawayen abokansa su sha giya, ba zai dawo ba sai dare ya raba. Ya to yana tangaɗi faɗa kwata faɗa faɗa a titi, da haka har ya zo gida. Haka yake kullum ta Allah, in asuba ta yi ma ba zai sallah ba, shikenan kuma sai abin da hali. Ya ce yana cikin wannan yanayi wataran ranar 29, ana gobe Shawwal, 29 ga watan Ramadan, ya ce sai je sha giya, giya ta yi masa karo ta sa shi a maye, sai ya dawo gida. Yana dawowa gida ya tarar da mahaifiyarsa ta hura wuta tana dafa gurasa, an yi gurasa ga miya nan an ɗora a wuta, an saka nama, ɗabi'a da yadda mata suke ana gobe sallah, ana shirin me za a yi gobe sallah, Allah sarki. Ya ce da ya zo sai ta rufe shi da faɗa, ta ce yanzu kai a wannan daren da mutane suke neman yardar Allah ake zuwa ake neman daren Lailatul Qadri, kai kuma a wannan daren zaka sha giya? Ba za ka je ka tuba daga abin da kake ka koma ga Allah ko Allah ya ji kanka ba? Ya ce sai giyarsa ta gaya mai ƙarya, bai san sanda ya ciki da mahaifiyarsa ba, inda an gije ta yi ta mutu da sauƙi. Ya ce ya taɓe ta ya sama da ita, wutar da take dafa wannan gurasa ya ce a cike cusa mahaifiyarsa, ya danne ta, tana ji tana gani sai da ta mutu. Wataƙila bai bata mata ihu ba, sai da ta ƙone ƙurin musu a wuta har lahira. Sannan ya taho yana tangaɗi, ya zo ƙwanƙwasa ba tasa ta ƙi buɗewa, yayye ta ƙi buɗewa. Gari ya waye yake tambaya ta me ya faru, ta ce ya ƙara zuwa ta ƙi buɗewa, ita ma saboda ta tsorata bata fito ba. Ce me na aikata ne, me na muki, kin ƙi buɗen ƙofa? Ta ce ba ma ka san abin da kai ba, ka ƙona mahaifiyarka da ran. Ya ce ni ne ne haka da gaske? To tun daga wannan lokaci ya gudu, ya koma harami, ya koma inda ya koma. Tun daga nan duk shekara sai ya je hajji. Kuma in ya je hajji bai ƙara wani laifi, ya koma ga Allah, ibada kawai yake. Amma shekara 40 yana aikin hajji bayan faruwar wannan abin, amma sai an yi mafarki, an gan shi a mafarki cewa Allah ba zai yafe masa ba. To kaga lamarin iyaye ba wasa ba ne. Ko wani rai ka kashe, ya Allah zai ƙyale, balle uwa kuma ka kona ta da ranta. To a nan zan so in ja hankalin matasa a kiyaye shaye-shaye. Shaye-shaye yana sa ɗan adam ya irin wannan bai ma sani ba. Tunda yanzu wannan ba zai yiwu a ce a cikin hayyacinsa yi ba, ya san yayi ba. Shi yasa musulunci gata yayi ma ya kiyaye hankalinka da hana ka shaye-shaye. Kadan daga cikin afat na 'yan shaye-shaye, mutumin da yake shaye-shaye zai iya tuba ya daina shaye-shayen fa, amma shaye-shayen ya riga ya taba mai ƙwaƙwalwa. Daga ya fara maganganu zaka ji kalamai irin 'yan ganye a cikin lafizansa, saboda ba hankali. Ɗan ƙanƙanin abu sai ya harzika shi, ya fara zage-zage da cin mutunci. Haka ne ko? Sai ya ɗauko mutumin da bai mai komai ba, saboda ai wannan ganyen ta taɓa mai ƙwaƙwalwa, wanda bai mai laifi ba sai ya ɗauka ya mai laifi. Ɗan ƙanƙanin abu ya harzuka ya rinƙa zurfa ma a shar, baka mai komai ba, ya riƙa cewa kai munafiki ne, ba tare da kun ka masa ba wani laifi fa da kai masa, kawai ganyen ce take bata bar shi ba take sa shi yake wannan. Duk da fa yanzu ya daina. Ku je ku duba duk mutumin da shaye-shaye ya fasa shi ko ya daina, idan ba dage waye da addu'o'i ba, to sai kaga hankalinsa akwai halal a ciki. Sannan lafiyar mutum ita ma sai ka ganta ta tabu. To shi sa irin waɗannan samarin da suka yi shaye-shaye, ko da kuna zaune da su waje guda, kaga wani ya zo yana zagin ka haka nan baka mai komai ba, ka mai uzuri. Wannan sansomin shaye-shaye ne bai gama barin ƙwaƙwalwa ba. Shi sa inda suka ci gaba ma har zuwa ake, ko yanzu ma rehabilitation ake cewa ko, inda ake zuwa a wanke musu ƙwaƙwalwa, a ainihin cire wannan dattin hayaniyar da ganye ta sa musu, sai ga mutum ya dawo lafiya lau. Sannan wani lokacin abin da kai kana yaro yana dama bayan shekaru sun ja, bayan ka tsufa, sai shine zaka ji an yi tsohon banza. Eh, tsohon banza kenan. Amma idan ka ji tsoron Allah ka gyara, kana ta addu'o'i, musamman in ka daina da wuri, kun san inda matsalar take, ka daɗe kana yi, ya zama da ka ɗauki shekaru da yawa kana yi, ta yanda abin ya bi jininka, ya fasa ka. Zai mutum wanda ya shekara 10 yana shaye-shaye ko ya daina, ai ɗabi'un 'yan shaye-shaye zai wahala ya bar shi. Amma idan mutum ya gyara da gaske har zuciyarsa yana ta bin Allah, to Ubangiji subhanahu wataala zai ainihin zai gyara masa. To saboda haka haƙƙin iyaye ba wasa ba ne, kuma zai wahala ka ga mai shaye-shaye yana biyayya ga iyaye. Ɗan shaye-shaye bai ƙiya sussurfawa iyayensa zagi ba, iyayensa ba su da daraja a wajensa, amma kuma wasu a titi suna da daraja.
Musamman idan zai wuce akan layi, ka ɗauko ₦20 ka bashi sai sigari ya sha, to ka fa kowa mutunci a wajensa, bai ƙi sun ya har ƙasa ya gaishe ka ba. Musamman idan da yake wannan shaye-shayen ba ka sa mai ido a kai, kana mai kallon duk da yana shaye-shaye, kana mai kallon na kirki, to kai ma kuma ka fi kowa zama mutumin kirki. Don haka matasa a kiyaye ganye. Ganye da ƙwaya duk ɗaya suke da giya, da mashayin giya da ɗan ganye duk mashaya ne, ba wata maraba, duk 'yan maye ne, duk da giya ta fi muni ko? To saboda haka Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin wato riƙi alƙawarin su bautawa iyaye, amma kuma suka ƙi. Wazil qurba, da makusanta. Makusanta su ne makwabta. Manzon Allah ya ce a afuwan makusanta ba makwabta ba, dangi kenan, ƴan uwa. Wajibi ne mu kula da haƙƙin ƴan uwanmu. A wannan lokacin zumunci ya lalace. Abin baƙin ciki, a wannan lokacin namu sai ka ga mutum ƴan uwansa sun bashi ya wulaƙanta, wasu bare can su za su bashi kula. Akwai wanda za ka ga talauci ya masa bulala, amma ka an ce a danginsa akwai Alhaji wane da Alhaji wane. Kuma wannan arzikin wanda ya tara shi ya bar danginsa cikin irin wannan wahalar ya je ya ce da Allah ne. Ɗan ɗan uwanka fa matsayinsa a wajenka daidai yake da ɗanka, daidai yake da ɗan cikinka. Ka duba alaƙar manzon Allah da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Da baban Sayyidina Ali da baban manzon Allah suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai manzon Allah ya ɗaga daraja Ali irin darajar ƴaƴansa sallallahu alaihi wasallam, saboda kula da zumunci. Duk wanda aka ce kuna ɗan wa da ɗan ƙane ko ɗan ɗan uwanka ne, to alaƙa ka da shi ba alaƙa ce ta wasa ba. To amma yanzu ba haka abin yake ba. Dangin ka su sha wahala, wani dangin su ji daɗi, wani can a gefe sai ya sha inuwar kama naka su kuma a wahalce. Sai dai akwai wata mas'ala da na ji wasu suna magana da yawa akai, cewa mutane suna fifita dangin matarsu akan danginsu. Wannan ma sharrin mata ne. Amma kuma akwai wani abu da dole a yi sara a duba bakin gatari. Mutum yana da mata, yana da ƙane, tana da ƙane, shi yana da ƙane, ita tana da ƙane. To ƙanan miji zai ga wato yayansa ya bar ƙanan matarsa yana shiga gida, watakila har ya shiga cikin ɗakin matarsa. Amma shi kuma in ya zo ana mai muzurai. Haka ne? Watakila iyakacinsa ƙofar gida, idan ya shigo ya dinga muzurai. Wata ma zai iya shi kaka ƙara shigowa. Ka rinka zuwa, ya za ka rinka zuwa da sassafe? In zuba dare ba ne, ka zo da irin ido na ganin ido. Zai ga duk ya tashi hankalinsa in ya je gida. To wannan ba tozarta zumunci ba ne, kiyaye zumunci kenan. Tunda manzon Allah da kansa aka ya ce ku kiyaye shiga gidan matan aure. Aka ce da shi kanan miji fa, manzon Allah ya ce alhamul mautu. Yo kanan miji ai mutuwa ne. Saboda kanan matarka ai kananta ne, maharaminta ne. Ya halatta ya shiga gidanka inda matarka take idan ita kadai ce. Amma kuma kananka ba kanan matarka ba ne, ba maharaminta ba ne. Matarka ya halatta ta kadaice da kananta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kananta wanda suke uwa ɗaya uba kowa da nashi, ko kuma kananta wanda suke uba ɗaya uwa kowa da tashi. Amma kananta wanda suke ɗanwa da ɗan ƙane bai halatta ba. An gane ko? Kananka ma bai halatta su kadaice ba. To idan ka zo gidanka sai ka tarar da matarka da ita da kananta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya misali, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya misali, suna zaune daga shi sai ita a ɗaki an saki labule, hankalinka zai tashi? Tunda watakila ma kai kanka in zaka yi wata tafiya shi zaka kira ka ce kwana a gidan, saboda kananta ne. Kai kana da yaƙinin ko kwanciya suka yi a gado, suka kwanta a bargo ɗaya suka lulluɓa, daidai yake da uwa ta kwanta ita da ɗanta su shiga cikin bargo, baka da wani kokonto a kai. Allahumma illa sai dai dan lalacewar zamani yanzu ana samun fitintunu har da 'ya'yan da suke wa uban da yake wa 'yarsu ciki, uba ya wa 'yarsa ciki. To banda ma lalacewar zamani ai ba wani abu, ko bargo ɗaya ka same su suna bacci, kai ka san kananta ne, sai dai kawai ka ce ya saba tarbiyya ko? To amma kanan ka fa, kanan ka ba maharaminta ba ne, bai halatta ya shiga gidanka ba. Haramun ne kananka ya shiga gidanka ya kadaice da matarka ba da izininka ba. In har zai shiga gidanka ya zama da kai a ciki. Idan ko baka nan, to kai mata ka'ida, duk wanda ya zo a ƙannena ko ƴan uwana bana nan ya kwankwasa ƙofa. Dama an fi so a riƙa rufe gida, duk wanda ya zo sai ya buga, haka aka fi so. Barin gida da mutane suke a hangame ya saba tarbiyya. In yi magana waye ni ne, duk abin da ya kamata dama ta sa hijabi su gaisa ya tafi. Amma ya shigo cikin gida a kai shi ɗaki a yi masa shimfiɗa, Ko ya zauna kan kujera, ita ma tana kan kujera. Daga ita sai shi. Wataƙila ma kana da yaro mara wayo ne, ba zai iya sanin me aka yi ba ko a gaban shi aka yi. To wannan haramun ne. Haramun ne, saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma buɗe ƙofar kwartanci ne. Shi yasa ake yawan samun matsalolin ƙanan miji ya ci amanar ɗan uwansa. Duk da yake ana samun wasu da yawa suna kiyayewa, suna jin tsoron Allah. Amma da yawa duk wanda ya bar ƙanansa yake dabdala a gidansa, ko bai ci amanarsa saboda bai samu ƙofa ba ta hanyar ya taki matarsa, to zai iya cin amanarsa ta hanyar ya riƙa wa matar wani gani gani, ya riƙa mata wani gani gani, ita bata sani ba yana mata kallo, in ta juya yana kallanta, in ta taho yana kallanta. Ga mata da sakarci, mata da sakarci, sai ta ce ai kanansa ne, ba komai, ai kanan shi ne. Sai ta fito ko hijabi babu tsakar gida, shi kuma ya shigo. Kai wata ma saboda sakarci daurin ƙirji za ta yi. To duk waɗannan abubuwan suna cikin ɓanna wanda idan ba mu maganin su a society mu ba, duk bala'in da ya same mu muka ja. Allah na cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba umarnin manzon Allah su kiyaye kada fitina ta same su ko azaba mai radadi ta shafe su. Kaɗan daga fitinar da za ta samu ɗan adam in ya kyala wani gardi yana shiga gidansa, ko da kanansa ne, a jarrabu wannan gardin da sha'awar matarsa ko matarsa da sha'awar wannan gardin a yanayin da bai dace ba. Shi yasa duk wanda ba maharamin matarka ba ne kai ya shiga gidanka. Shi yasa wasu masu hikima har nasu ƴaƴan sukan ɗan yi musu hijabi tsakaninsu da matansu. In yaro ya zama baligi, sai ga an fara baya baya da shi, ba a yadda ya riƙa yawan shiga ɗakin mahaifiyarsa ba, sai ga ubansa ya fafutuko shi, ta kuma uwar tana jin haushi. Ba dan wani abu kawai, sai dan kiyaye tarbiyya. Saboda mu mutane ne Hausawa, muna da kunya, muna da tarbiyya. In muka yi watsi da kunyar mu da tarbiyyar mu, to abubuwa marasa kyau suna iya samu. To da haka baya daga cikin wulaƙanta zumunci dan mutum ya yi iyaka tsakanin matarsa da kanansa, wannan abu ne mai kyau. Amma ƴan uwanka mata su kuma kaga ai ƴan uwanta ne mata, ba laifi, wannan bai halatta ka hana su shiga gidanka ba. Da haka a kula da zumunci. Duk mutumin da yake kula da zumunci to zai samu tsawon kwana. Kamar ne zo a cikin Sunan Abi Dauda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba an yusalla lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake so a bashi tsawon kwana, a shimfiɗa mai arzikinsa, to ya sada zumunci. Da haka yana ɗaya daga cikin sababban daɗewa a duniya, mutum ya yi ƙarko ya daɗe a duniya, shine ya riƙa sada zumunci. To saboda haka Allah ya ce wa banu Isra'ila wadhil qurba wal yatama, da marayu, kula da maraya. Al yatama jam'i ne na yatim, ana masa jam'i yatama da aitam, shine wanda ya rasa uwa da uba kafin ya balaga. Duk wanda bai balaga ba babansa ya mutu, to maraya ne. Idan bayan ya balaga ne, to kawai da ya rasa iyaye, amma ba maraya ba ne ba. Allah ya kwadaitar da mu da kyautatawa maraya a gurare da dama a Alƙur'ani. Haka manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kwadaitar da mu a Qur'ani, a cikin sunna. Allah na cewa atul yatama amwalahum, ko bawa marayu dukiyarsu. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar maraya ba da haƙƙi ba, bisa zalunci, wuta kawai suke ci. Innama ya'kuluna fi butunihim nara wasa yaslawna sa'ira, ko za su ƙone da sannu a wutar sa'ir. A nan Allah bai amfani da saufa ba, sai amfani da sinin wacce take nuni da gaggawa ta tanfisi, ba jinkiri, dandanan. Da haka idan mutum yana so ya shiga wuta dandanan, to ya riƙa cin dukiyar maraya. Wannan ya hada da dukiyar da aka bawa maraya aka mutu aka ban masa, da kuma dukiyar da ba iyayensa ne suka tara masa ba, mutane ne suka tara, suka wakilta wani, suka ce amana ka bawa maraya kuwa ne ko ka raba marayu, idan ya ci duk hukuncinsa ɗaya da wancan, duk wuta suke ci. Sannan ya tabbata a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ana wa kafilal yatimi ka hataini. Manzon Allah ya ce haka muke ni da maraya, mai kula da maraya, annabi ya haka da yatsunsa. Ma'ana duk mutumin da yake kula da marayu, manzon Allah ya ce za mu yi maƙwabtaka da shi haka, kamar yadda wannan yatsan da wannan suke makwabta, to mai kula da marayu haka suke. A wata ruwaya manzon Allah ya ce as-sa'i alal armala kal mujahidi fi sabilillah. Wanda yake kula da macen da mijinta ya mutu, ita ce bazawarar da mijinta ya mutu, yake ba ta kulawa, manzo Allah ya ce me, kamar wanda ya ɗau takobi ne yake jihadi domin ɗau kalmar Allah, za a bashi ladan mai jihadi. Manzo Allah ya ce wa kal qa'imi alladhi la yanamu wa kasa'imi alladhi la yuftir. Kamar mai qiyamul layli ne wanda baya bacci, kullun kwana yake na sallah. Yace kamar mai azumi ne wanda baya buɗe baki. Wannan kaɗan ne daga ladan da ke tattare da taimakon marayu.
Musamman a wannan lokacin na Ramadana da ake fama da yunwa da kishirwa da talauci. Wataƙila yara sun saba ubansu duk shekara zai musu cefane na wata guda, a zo a yadda buhun shinkafa, a yadda katan ɗin taliya, a yadda katan ɗin makaroni, a zo a zube siga wadatacce, madara wadatacciya, a sai doya, a sai dankali, a sai mai, a sai kaza, a sai kaza. Komai suna samu. Sai aka waye gari bana mahaifinsu ya rasu, sai suka ga kwano na shinkafa ɗaya yana wahala shiga gidansu. Ba mamaki su sai dai su ji ƙanshin abinci a makwabta, sun an yi buɗe baki babu su, sai dai su sha baƙin ruwa. Kaga wannan musiba ce babba. Suna cikin wannan yanayin sai wani ya kwankwasa ƙofa, ya yadda musu buhun shinkafa, ya kawo kuɗi ya ba su. Wani irin lada ne wannan ba zai samu ba? Ya share musu kuka. Manzo Allah na cewa man nafasa ala man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Wanda duk ya sauƙaƙewa wanda yake cikin wani tsanani, shi ma Allah zai sauƙaƙe masa a duniya da lahira. Allah ya ce wa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabil akhirah. Duk wanda ya yayewa wani mumini damuwar duniya, shi kuma Allah zai yaye masa ta lahira. To kaga sai ka je ka ga marayu a wani yanayi, ka taimaka musu da gwargwadon abin da Allah ya baka, zaka yaye musu damuwa, kai ma Allah zai yaye maka damuwar duniya da ta lahira. Yanda ka yalwata musu, kai ma Allah zai yalwata ma. To yana ɗaya daga cikin musiba ta mutane a wannan lokacin, idan aka ce ga wani mutum ya mutu, bayan rashin taimakawa iyalinsa da ake, to matar kuma za ta fuskanci barazanar mutane. Madadin a taimaka a ce to wane ya mutu, yadda mu muka gada iyaye da kakanni suna yi, duk sanda aka ce a unguwa wani mutum ya mutu, to in Allah ya yarda, ko a makwabta, ko a dangin shi wannan mijin, ko a nata, ko kuma a cikin abokansa, sai an samu wani ya zo ya aure ta ya rufa mata asiri. Haka ne? Shi yasa za ga macen da mijinta ya mutu a da ba ta daɗewa take aurewa. Wacce aka saka sai ta fi yin kwante akan wacce mijinta ya mutu, saboda waccan an san bacin rai ne ya raba ta da miji, watakila halinta ne. Ita ko wannan mutuwa ce ta raba, za a ce to ba ta da wata matsala, kuma yanayin da take ciki bari a taimaka mata. To matsalar mu yanzu sai ga an ki, kaga wata ta zo ta yi shekara 5, 7, 10, har da mai shekara 20 ba mijin aure tun mutuwar mijinta. Irin wannan barazanar da suke fuskanta, duk wanda ya zo ba auren zai ba, lalatawa yake sanyi. Abin takaici ne abokinka ya kwanta ya mutu, ka riƙa bibiyan matarsa ba don ka aure ta ko ka taimaka mata ita da 'ya'yanta ba, sai don ka yi lalata da ita. Kwanaki wani rubutu da na karanta a Facebook cewa a Abuja an kama wani hamshakin mai kuɗi, yana da gidan haya, wani mutum ya karɓi gidan haya na da mata da 'yan mata biyu, sai mutumin ya rasu, sai wannan mai kuɗin ya yafe musu kuɗin haya na shekara guda. Da shekara ta dawo sai ce ya ƙara musu wata 5 kyauta. Duk ana ganin abin arziki, ashe akwai wani abu a ransa. Ana nan ana nan sai yar aka uwar ta kama yadda cikin shege. Bayan an gama kes ɗin yar, sai ga ita ma ɗayar, ita ma ashe tana da shi, ƴaƴa biyu duk an musu ciki. Ƙarshe dai sai da aka gano ya yi lalata da ƴaƴan gaba ɗaya musu cikin shege, sannan ita ma uwar sai da ya je lalata ta. Shin za ka kes ɗin yana hannun 'yan sanda. To don Allah akwai cin amana da ya wuce wannan? Babu. To idan al'ummarmu ta koma haka, ba za mu taimaka matan da mijinsu ya mutu ba, ko ga wasu 'yan mata nan marayu a unguwa. Kwanaki wasu 'yan mata marayu da muka je muka ba su tallafi, mun samu ƙorafin wani ya nemi sun shiga yanayi, maimakon ya taimaka musu don Allah sai ya nemi zai lalata da su, su kuma suka fallasa shi. Allah ya saka musu da alkhairi. To ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda irin waɗannan matsalolin sun yawa a cikin society ɗinmu, shi yasa za ga bala'i kala-kala yana samu, ba jin kai, ba rahama. To ta ina mu Allah zai ji tausayin mu bayan zuciyarmu sharri ne ɗinki a cikinta? To saboda haka Allah ya riƙe alƙawarin Banu Isra'ila akan wato kula da maraya, wal masakini da miskini. Miskini shine wanda talauci ya yi masa kanta, ba shi da kuɗin da zai sai abin da zai iya ci. A cikin wanda dai cikin sai fi ƙarfinsa shine miskini. Miskinai suna nan burjik, talauci ya musu bulala a wannan lokacin, amma kuma ba sa samun mai taimaka musu sai 'yan kaɗan daga ciki. Wani ma zai kwana da yunwa ya tashi da yunwa, in ya rasa yanda zai sai ya ɗan yi wani abu na ƙarya da ha'inci sannan zai samu abin da zai ci.
Jira yake wani ɗan aiki ya zo masa, sai ɗan yi dabarun da zai ƙara ma kuɗi ko ya ɗan cuce ka, sannan ya samu abinci, saboda ba a taimaka masa. Mu riƙa taimakon irin wannan, za mu ga ba za su riƙa cuta ba. Akwai wanda kai kana ganin sa ba ka buƙatar ka ce wai sai ya zo ya tambaye ka, wallahi ba ka buƙatar haka. Yanayin halittarsa da yanayin fatarsa da yanayin shigarsa gidansa, in ka kalla da walwalarsa da ta 'ya'yansa, kai ka san baya buƙatar ya zo ya same ka, baka buƙatar ya zo ya same ka ce wane yana wani hali. Jikinsa ya baka amsa. Kawai in kana da shi, taimaka masa. Magabata yanda muke, in aka shiga yunwa, yanda magabatanmu suke, nan gidan suka dafa abinci sai su zuba su kai can, su ma sai su zuba su kai can. Nan da aka kawo musu kwano ya musu yawa, sai su tsitsinta su ma su aika wani gidan in an shiga yanayin yunwa. Ɗanyen abinci duk haka ake sarrafa shi. To amma yanzu mu sai ka je ka tadda wani ya yi bukin ɗin abincin shekara guda a gidansa, amma makwabcinsa yana kwana da yunwa. Magana ta gaskiya, irin waɗannan maganganun ana faɗin su, amma mutane ba sa aiki da su. Ka daina cewa wai sai ka yi kuɗi. A'a, kar ka jira kuɗi. Ƙaddara gidanka kullum sai an yi awo ake dafa abinci. To ai akwai wanda shi kuma ba shi da ƙarfin awon kullum ɗin. Akwai wanda a gidansa watakila garin kwaki za a kwaɗanta da ƙuli-ƙuli a ci, ko a sa siga da ruwa a sha. Akwai wanda kuma bai ma isa ya ci wannan ɗin ba, musamman a tsadar nan ta rayuwa. Domin kuɗin shinkafa da za ka siya shine ya koma kuɗin garin kwaki yanzu. Wannan ai musiba ce. Ka wanda sai dai ya sha ruwa ya kwanta. To sai ka ɗanya kusa abin da Allah ya hore, sai a ba mata, a ce da Allah in kun yi girki a kai abinci gidan su ne. Allah Ubangiji ka ji kan al'ummar mu. Allah ya ce wa qulu lin nasi husnan, kuma ku gaya wa mutane magana mai kyau. Mana aka gaya banu Isra'ila su riƙa faɗin alkhairi ga mutane, madadin su riƙa gaya mutane baƙaƙen maganganu ko kuma su riƙa aibanta mutane. Wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, kuma ku ba da zakka. Allah ya ce thumma tawallaitum, sannan kuka juya baya kuka ƙi, illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku, wa antum mu'ridun, alhalin kuna masu kangarewa, kuna masu bijirewa. Bari mu je kan aya ta gaba.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
To, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarinku ya ku bani Isra'ila, cewa la tasfikuna dima'akum, kada ku riƙa zubda jinananku. As-safku ma'anarsa shine zubar da abu, safaka shay'a idan ya zubar da abin. Safku dima shine zub da jini. La tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jinananku. Dima'un jam'i ne na damun. Wala tukhrijuna anfusakum, kuma kada ku riƙa fitar da kawunanku min diyarikum, daga cikin gidaddajinku. Ta za a yi mutum ya fitar da kansa daga gida? Shin ana nufin kada mutum ya fito daga gida? A'a, abinda ake nufi, kar ku kori ƴan uwanku, ku kore su su fita daga gidaddajinsu. Kar ku yaƙi ƴan uwanku, ku kore su daga gidaddaji, ku riƙe gidajen a matsayin ganima. An kira ƴan uwansu da kansu saboda duk wanda jininka ne kamar kai ne. Allah ya gaya wa banu Isra'ila ya musu wannan alƙawari domin su kiyaye haƙƙin zumunta. Shi yasa ma wala Allah a jerin rasamin ayoyi wannan ta biyo bayan waccan aya da Allah ya ce wa wadhil qurba wal yatama wal masakini. To an umarci banu Isra'ila da kiyaye zumunci, kada su zubda jinin juna, kada kuma su fitar da juna daga gidajensu. Allah ya ce thumma aqarartum, sannan kuka tabbatar da haka cewa wannan abin na haramta muku aikatawa, wa antum tashhaduna, alhalin kuna gani, ma'ana kuna ganin wato ƴan uwanku, amma kuma kuna gani, ma'ana kun tabbatar da haka a shar'ance cewa na haramta muku. Ta fuskar abin nan ɗabi'a kuma da al'ada kuna ganin cewa fa ƴan uwanku ne, duk kun tabbatar da haka, amma ƙarshe kuka zo kuka saba. Me Allah ya ce gaba? Thumma antum.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم، أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa iz akhadna, kuma ku tuna lokacin da muka riki wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riki alƙawarinku, muka riƙe alƙawarinku cewa la tasfikuna dima'akum, kada ku zubda jinananku, wala tukhrijuna anfusakum, kada ku fitar da kawunanku, min diyarikum, daga gidaddajinku. Thumma aqarartum, sannan kuka tabbatar da haka cewa wannan alƙawarin Allah ne, wa antum tashhaduna, alhalin kuna gani. Amma kuma duk da haka, thumma antum haula'i, sannan ga ku ya ku waɗannan, idan mun kaddara cewa a gaban, wato an kaddara ya'un nida a gurin, ai thumma antum ya haula'i, ga ku, sannan ga ku ya ku waɗannan mutane, idan mun kaddara ya kenan. Duk da wasu cikin malaman nahu sun haramta kaddara ya'un a bayan harfin nida, ismu, harafi na nida'i ko ism wanda aka yi amfani da shi a muƙami na nida. To saboda haka wasu suka ce ha'ula'i bi ma'ana alladhina, ay thumma antumul ladina, sannan fa ku ne waɗannan da, ma'ana kamar ana tuna musu ne, sannan ku ne waɗannan ɗin nan da taqtuluna anfusakum, kuka dawo kuna kashe kawunanku, duk da Allah ya hana ku ku yi hakan, ma'ana kuna kashe ƴan uwanku. Wa tukhrijuna fariqan minkum, kuma kuna fitar da wata jama'a daga cikin ku, min diyarihim, daga gidaddajinsu, bayan mun riƙe alƙawarin cewa kar ku aikata hakan. Tazaharuna alaihim, kuna taimakon juna akan ƴan uwanku, bil ismi, ta hanyar aikata musu aikin zunubi, wal udwani, da ta'addanci. Ma'ana Yahudawa na Madina ƙabilu ne guda uku. Muna da akwai Yahudawa Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Dukansu Yahudawa ne mazauna Madina. To a cikin Madina kuma bayan Yahudawa akwai 'yan asalin Madina Larabawa, su ne wato Larabawa Madina, Ausu da Khazraj, waɗanda su ma asali sun yi hijira ne daga isar Annabi Ibrahim dai da in kuna karanta ko mun zo karatun sira insha Allah za mu ji yadda Laraba suka zo Makka da Madina ma gaba ɗaya. To kaga lokacin da Yahudawan Madina suke a Madina, wato suka zo Madina, sun kulla kawanceceniya, kowace kabila ta samu wata kabilar ta Laraba ta kawanceceniya da ita. Kabilar Banu Qainuqa da Banu Nadir suka riƙe kabilar Khazraj, suka ce ku ne kawayenmu, mun yi kawance da ku, duk wanda ya yaƙe ku mu yaƙa, duk wanda ya yaƙe mu mu ku yaƙa, duk abin da ya same mu ku ya sama, duk abin da ya same ku mu ya samu. Aka yi alƙawari akan haka. Su kuma Yahudawa masu suna wato Banu Qainuqa, a Banu Quraiza daga cikin Yahudawa, su kuma suka ce to Ausu ku ne ƙawayenmu. Sai suka kulla ƙawanceceniya da kabilar Ausu cewa duk wanda ya taba Ausu su ya taba, sun zama ƴan uwa su da su. To lokacin da su fada ya barke tsakanin Ausu da Khazraj, tunda ba sa zaman lafiya, ana yawan samun yaƙe-yaƙe tsakaninsu. Da zarar fada ya barke tsakanin kabilar Ausu da Khazraj, ba Yahudan Banu Quraiza sai ya shiga wa ba ya kare Balaraban Ausu, an gane ko? Shi kuma ba Yahudan Banu Qainuqa da Banu Nadir sai ya kare Balaraban Khazraj. Kaga anan duk ranar da za a faɗa tsakanin Larabawan nan guda biyu, Yahudawa da wa za su yaƙa? Da junansu za su yaƙi. Ɗan Banu Quraiza zai faɗa da ɗan Banu Qainuqa da ɗan Banu Nadir. Shi ɗan Banu Quraiza ya shiga cikin rundunar Larabawan Ausu, shi kuma Banu Qainuqa da Banu Nadir ya shiga cikin rundunar Larabawan Khazraj. Sai a zo a fafata yaƙi. Ba Yahude yana ji yana gani zai fille kan ba Yahude ɗan uwansa, saboda shi wancan ba Yahudan yana faɗa da ƙawayensa. Kaga wannan tozarta zumunci ne, ka shiga wa abokinka faɗa a yaƙi ɗan uwanka na jini. To wannan a littafin su Allah ya hana su.
Cewa hakan ba daidai ba ne ba. Amma duk da haka Allah ya ce thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum, sannan ga ku ya ku waɗannan duk da haka kuke kashe kawunan ku, kuke shiga wa Larabawa Maka, Larabawan Madina faɗa, waɗanda ku ahlul kitabi ne, kun san lahira, kun san za a mutu a tashi a hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi aljanna. Kun san Allah ya aiko da annabawa, ya saukar da littafai, kun san halal da haram, kun san hurumin jini, amma kuka biye wa jahilan Larabawa na Madina gabanin zuwan manzon Allah fa, waɗanda ba su san Allah ɗaya ne ba, ba su san komai ba sai gunki, ba su yarda da cewa akwai ta rana da za a tashi bayan mutuwa ba, ba su san wani littafi da Allah ya saukar ko wani annabi da Allah ya ko ba. A zaton su kawai duniya duk sanda mutum ya mutu ya mutu kawai, ya mutuwa kare, ba wani hukunci da zai biyo baya. Ku biyewa waɗannan jahilan ku riƙa yaƙar juna. Allah ya ce mai wa tukhrujuna fariqan minkum min diyarihim, ku riƙa kore ƴan uwanku, kuna cire wani ɓangare daga cikin ku daga gidaddajin su a matsayin ganima. Tazaharuna alaihim, kuna neman taimako, kuna taimakon wasu bare akan ƴan uwanku, bil ismi, da aikin su zunubi, wal udwani, da ta'addanci. Sannan wani abin mamaki ne Yahudawa, sai Allah ya ba mu labarin abin mamakin su, ya ce wa in yatukum wasara, idan suka zo muku a matsayin firzinan yaƙi, sun zo a matsayin firzina, tufaduhum, sai ku biya ransom, sai ku biya fansa, shine tufaduhum, sai ku biya fansarsu. Wai idan aka yi fada tsakanin ƙabilun Laraba guda biyu, ba Yahudan Quraiza wanda yake tare da Ausu ya yaƙi ba Yahudan Banu Qainuqa da Banu Nadir wanda yake tare da Khazraj, sai aka kama ba Yahudan Quraiza, Banu Quraiza ko Banu Nadir. Misali, aka kama wani ba Yahudi na Banu Nadir ko na Qainuqa, shi ba Yahudan Banu Quraiza shine zai ce zan biya diya, ai dan uwana ne, bayan kuma a yaƙi kashe shi yake. Sai ya biya a ƙawayensa kuɗi, ya ce ƙawaye na ku ƙyale dan uwana, ga kuɗi, sai a sake shi. Shi ma wancan in shine haka zai wa wannan. Amma a filin daga kuma za su yaƙi juna. Bayan an gama yaƙi, an kama fursunonin yaƙi, kowane ɓangare sai su biya diyar ƴan uwansu, su biya kuɗin fansa, sai a sake su a matsayin su tashi daga fursuna. Kaga wannan abin mamaki ne. Shine Allah ya ce wa in ya atukum, in suka zo muku kum usara a matsayin kamammun yaƙi, fursunonin yaƙi, tufadum, kuma sai ku biya kuɗin fansarsu fida. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin haramun ne a gare ku ku fidda su daga gidansu. Allah ce afa tu'minuna bi ba'dil kitab, shin za ku riƙa imani da wani ɓangare na littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku kafircewa wani ɓangare? Wani ɓangare na littafi da suke imani da shi shine sashen biyan fansa, saboda a cikin Attaura Allah ya riƙe alƙawarin su cewa in an kama ƴan uwansu a filin yaƙi su biya fansa su karɓo kayan su, saboda kiyaye haƙƙin zamantaka. Haka kuma ya hane su zubda jinin ƴan uwansu. Bangaren zubda jinin ƴan uwan sai suka tozarta, suke yaƙa ƴan uwansu don su faranta wa Larabawa. Amma ɓangaren biyan fansa nan gurin kuma sai suke biyan kuɗin fansa ɗin. Kaga sun yi imani da wani ɓangare na umarnin Allah da ke cikin littafin su, sun kafircewa wani. Allah ya ce fama jaza'u, ba komai ba ne sakamakon man yaf'alu zalika, wanda yake aikata haka, minkum, daga cikin ku, illa khizyun, face wulakanci, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, kuma idan alkiyama ta tashi, yuradduna ila ashaddil azabi, za a mayar da su zuwa ga azaba mafi tsanani. Allah zai hada musu wulakancin duniya da na lahira. Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin, kuma Allah bai zama gafalalle ba, amma ta'malun, daga abin da kuke aikatawa. Allah yana sane. Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan su ne waɗanda ishtarau hayatad dunya bil akhirah, suka zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, suka sayi rayuwar duniya da ta lahira. Allah ya ce fala yukhaffafu anhumul azabu, kuma ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba. To ƴan uwa, nan gurin mun yi magana akan wato ko haƙiƙanin ɗabi'un Yahudawa da yawa. To amma wannan ɗabi'a ɗin ta yaƙar juna saboda wata manufa ta duniya, daɗi daɗi Larabawa kenan za mu ci, wani abu ne wanda su Yahudawa a yanzu a wannan lokacin ba sa aikata shi. Suna son juna yanzu sabanin da, amma kuma suna ƙoƙari su koyawa wasu mutane irin wannan. Yanzu idan kuka duba, akwai fituntunu da suka faru a kudu. Mu nan arewa ba haka ba ne, a nan Najeriya kuma makircin Yahudawa ne. 'Yan kudu ba bambanci tsakanin musulmi da Kirista, ɗan kudu bai rabe ko inyamuri, idan aka zo fagen faɗa da musulmi in ɗan arewa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Rikice-rikicen da aka yi a Lagos, Zangon Kataf da sauransu, Kaduna shine Zangon Kataf ko? To duk waɗannan guraren da Jos Plateau, Da duk inda ka je ka ji an yi faɗan arna da musulmi irin su Taraba da sauransu, za ka je ka tarar Kiristoci da musulmi suna tarayya da wasu 'yan uwansu ƙabilu wajen yaƙar Bahaushe. Wannan ma mafi yawa dai a kudu ya fi faruwa, amma a arewan ma irin su Filato wannan yana faruwa. Kaga musulmi Bayarabe ya tarewa Kirista Bayarabe faɗa a kashe musulmi. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne, kuma sharrin Yahudu ne suka ɗora su akan wannan, suna fifita ƙabilanci akan addini. To mu a nan arewa ba haka ba ne. Ba yanda za a yi musulmi a ce ga wani faɗa ya faɗi, ba fata ake ba, Allah tsare mu daga faɗan addini. Faɗa ya tashi tsakanin ƙabilu biyu, a ce ga wani Bayarabe musulmi, ga kuma wani Kirista kafiri Kirista Bahaushe, wai musulmi Bahaushe ce ma zai kashe Bayarabe musulmi saboda ya kare Bahaushe. Ba ɗabi'a 'yan arewa ba ce ba. Ɗan arewa yana ƙaunar musulunci sama da yadda yake ƙaunar ƙabilancinsa. Bai san ƙabilanci ba, ya san da shi, amma in aka zo magana addini yana danne ƙabilancin. A yau a ce wani rikici zai tashi, a ce ga wani inyamuri ko Bayarabe musulmi, nan kuma ga wani bama guje Bahaushe, ba yanda za a yi musulmi in sun kai mutum miliyan 1 a wajen, ko bara gurbin musulmi ko ɗan shaye-shaye ne, wai je ya kare wannan Bahaushen, ya kashe wannan Bayaraben ko wannan inyamurin wanda yake musulmi ne saboda ya kare, saboda wannan kabilar su ɗaya. Ba ɗabi'a mu bace. To sai maƙiyan mu suka zo, dole sai sun koya mana. Wannan mata da aka ce jaruma, wani Jaruma TV, yanzu ina take? An kashe ambatanta.